Afternoon, ma. Ma, ki haƙuri, jiya na ce miki zan kawo duk wani information da na samu, ban samu na zo ba.
AK, ya ina yaban ka sallah za ka kasa alwala. Kar ka manta fa, aiki aka ɗauke mu muka yi rantsuwa domin Allah za mu yi. Me yake damun ka? Ko kana shaye-shaye ne da ba za ka yi aikinka mai kyau ba?
Mama.
Yanzu inda kanwarka ce ko wata 'yar uwarka hakan ta faru da ita, na yi imani sai iya inda ƙarfinka ya ƙare. Amma wannan ba za ka zama serious a kai aikinka ba? Eh, what do you mean?
Sorry, ma. Wallahi binciken ne yana da sarƙaƙiya sosai. Shi yasa abin duk ya zo ya zama haka. Sai na gano bakin zaren kawai sai komai ya warware.
You better be careful. Na baka 24 hours. A je a nemo Zainab duk inda take.
Insha Allah ma. Zan yi ƙoƙarin in gano wanda ya sace wannan yarinya.
Mada'awar ina kan wannan mulki, wannan kujera tawa ta DPO, ba zan bari a ci zarafin yara mata ko ƙananan yara ba. In dai ina wannan ƙasar tamu, kuma in dai ina da raina da lafiyata. Na yi alkawari zan aiki domin Allah. A je a nemo yarinya, kada ya bi yara, ku fita ma'aikata a je a nemo ta duk inda take, a raye ko a mace.
Insha Allah wannan kamar an yi an gama nema.
Ɗaukaka nufin Allah, in ya baka ka tabbatar da za ka kula.
Ba daɗi ko kaɗan wallahi. Aisha! Aisha!
Na? Wanne za ka ɗauka? Ɗaukaka ta, ɗaukaka ta.
Na ga yamma ta yi, ke da wadawaye a cikin
Eh, ni da Shamsiya ne a ciki. Muna duba wannan script ɗin da ka ba mu ka ce mu duba.
A Sa'adatu ba na ga ta shigo da yamman nan ba.
Ta fita.
Kira Shamsiyar da.
Kai, ranka ya daɗe, wai me yasa kullum Sa'adatu abin ta gaba yake baya baya?
Ku zauna mana. Sai ka ce kun zo fada.
Yawa, na ce script ɗin nan na aikin gobe kun duba shi sosai?
Eh, mun duba, amma Sa'adatu bata duba nata ba, ta ce dai za ta dawo.
Ranka ya daɗe, na ga ta ɗauki nata script ɗin a waya. Maybe ina tunanin ta je gida ta duba ne.
Ranka ya daɗe kenan. To in banda abinta ranka ya daɗe, kamfanin ne kaɗai yake da ita, babu wani kamfani da yake kiranta. In ka ga an kira ta ma to sai dai sa'a wallahi.
Me yake damun Sa'adatu? Ai ba komai ba ne face ɗaukaka. Ka san shi ɗan adam duk lokacin da ya ga cewa ya samu dama irin wannan, sai kuma yadda ka gani. Wato tana feeling big. Kuna ji? Ku tashi sai ku shirya ku tafi tunda na ga is late yanzu, don ku samu gobe ku fito da wuri. Kun ji?
Ranka ya daɗe, dama ina so mu tattauna wata magana ce mai muhimmanci. So sai na ga wayannan yaran suna.
Gaskiya.
To shi ne na bari sai in sun fita sai mu tattauna.
Okay. To ina jin ka.
Yawwa, ranka ya daɗe dama.
A'a. Ku ɗan yafa mayafi mana ku rufe jikinku ku suturta kanku. Wannan ai ba shiga ba ce. Ina babban mayafinku ne? To. Yawa, sai da safe, mu kwan lafiya. Ina jin ka.
Yawwa, ranka ya daɗe, dama magana ce akan sarki. Domin ya faɗa a cikin komar ma'aikata. Kuma ana zarginsa da sace wata yarinya.
Ko shi ne dalilin da ya sa na ga ko ofis baya zuwa. To me abin da yake faruwa?
Ranka ya daɗe, cakwakiya babba ce.
Ha, to ai you need to tell me. Idan ka gaya mana na ji cewa idan yana da gaskiyarsa Allah zai taimake shi. Kuma idan muka ga cewa akwai angle ɗin da za mu iya shiga, tunda ba za ka goyi bayan rashin gaskiya ba. Kullum bayan gaskiya ya dace ka goya. Mu ma za mu shiga ciki mu ga me za mu iya yi. Menene abin da yake faruwa?
Gaskiya ne ranka ya daɗe. To amma cakwakiyar babba ce. Domin yanzu jami'an tsaro neman sa suke ruwa a jallo.
Yawwa abokina, kana ji? Gaskiya akwai wani abu da yake ban mamaki. Kwana biyun nan na ga ma'aikata sai zariya suke zuwa gurin nan. Anya ko ba wani suke hari ba su ɗauka a gurin nan?
To ni ma dai tunani na yi zargin haka.
Saboda na ga gaba ɗaya yanzu za ga in suka kuma a yanayin fararen kaya suke zuwa. Duk yanda aka yi akwai wanda suke
To ni ka san me nake tunani ma? Tunani na ba ni da abin suke nema su kama ba kuwa.
Mun fa haka ne ba zai iya kasancewa. Gaskiya to dole sai an yi ta kinkiya, in ba haka ba za a iya samun matsala.
Ka san menene, zuwan ma nasu yayi ba, amma sai dai mutum roƙon Allah, Allah ya tsare, Allah ya kare.
To gaskiya dai a kula sosai, in ba haka ba za a iya samun matsala.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? Yanzu tunda mun buga wasan nan sosai ya kamata a ce kawai mu dan wuce, ko ba haka ba, saboda kan mu riga daɗewa a gurin nan ma.
To shikenan, bana tunanin mu bana anya ba za mu bana ba kuwa.
Gaskiya ba za mu bi ta nan ba saboda na ga hanya ce kuma kowa zai iya tahowa, ba mu yarda da shi ba, ya kamata mu bi ta nan kawai. Eh, mu bi ta nan.
Cibiyar Almubaraka ce. Wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Da ta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata 1, na wata 2, na wata 3 duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
K2K. K2K Special Popcorn. Special Popcorn.
Yawwa, Oga Isa, abin da nake so na faɗa maka dama shi ne, wa'annan baƙin da suka zo jiya sun zo neman ka amma ba su samu ba.
Haka ke gaya
Shi ne suka dawo yau. Da suka dawo yau kuma sai suka ci sa'a kana. To ga su nan dai sun dawo, sai su faɗa maka abin da yake tafe da su.
Gaskiya ne. Sannunku.
Sunana Abba da ƙara nake.
Mune muku barka da zuwa wannan kamfani mai albarka wato K2K Production.
Zainab! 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 Nemo min Zainab don Allah. Ku nemo min Zainab.
Masha Allah. To abokina, me ke tafi da ku wannan kamfani mai albarka?
Ranka daɗe, abin da yake tafi da mu ne, gabaki ɗaya mun kasance muna sha'awar harkar fim ne, kuma muna faɗi tashi ne wajen ganin yadda za mu samu damar shiga. Kasancewar wannan kamfanin naku mai albarka, muna ganin ayyukansa da ayyukan mai gida, muka samu gamsuwa da cewar insha Allahu idan mun zo za mu iya samun cikar burin mu a nan. Wannan shine dalilin zuwan mu nan.
Ni insha Allahu ba ni da matsala da mahaifiyata, domin na daɗe ina faɗa mata mafarkina kuma tana goyon bayana akan saboda na daɗe ina gaya mata mafarkina, insha Allahu tana goyon bayana.
Insha Allahu ranka ya daɗe, za mu sanar da iyayen namu duk abin da ya za mu yi.
Yawwa. Likita, ya jikin nata?
Jikinta da sauƙi. Jikin matanka da sauƙi kuma ba ta cikin haɗari.
Kin ce kwantar da hankali ko da ke kin ce kuma baya cikin hatsari.
Ba komai, kar ka damu, ni nace ka kwantar da hankali.
To alhamdulillah, na gode.
Amma za mu iya magana a ofis?
Ba damu.
Salamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Barka da aiki.
Yawwa sannu, ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah. Yake yana nan kuwa?
Ya san da zuwanki?
Kamar ya? Kana nufin baka gane ni ba, baka ma san ni ba ma ke.
Ban gane ki ba wallahi.
A'a, madam. Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Sannu da zuwa. Baka gane ta ba ne?
Ban gane ta ba. Okay.
Ta ce ma ranar ta zo kai raka ta?
Okay, na tuna aikin san da daddare suka zo, ban gane ta ba. Ya haƙuri da Allah.
Ya aiki, kuna nan kuna ta fama? To masha Allah.
Kin ga kin sha hanya ko?
Wallahi. Yana nan ko mutum?
Wallahi na office.
To shikenan.
Mu je raka ki.
To na gode.
Sannu.
Ah, Hajiya, kuna fa fama da aiki.
Wallahi Sannu da zuwa.
Allah ya taimaka. Sannu. Su baby sarkin zaman ofis. Ko wato ko ranar nan ma ba kwa ji kana zaune abunka.
Ba haka ba ne baby. In kika duba yanayin aikin dole sai ka zo ofis ka yi attending ɗin abubuwa. Za a fita operation ka dawo a gajiye ba ta yacce za a yi dole sai ka zauna a ofis.
Allah ya taimaka, ni kan da na damu in ganka ai ga ni yanzu har inda kake.
Ai ko baki zo ba kin san zan zo.
To yaushe ɗin za ka zo ɗin? In ta zaman jiran kan sun zo sun riƙe mun kai a gurin nan.
Ina wajen aikin amma zuciyata tana wajen ki.
Da gaske?
Da gaske.
Ha.
Baby kin san ai ina ƙaunar ki.
Ni dai baby kawai fata na a rayuwa guda ɗaya ne a kanka. Kar fa a ce mu yi aure fa ka ba wa aikinka muhimmanci a kan lokaci.
Baby ai komai da matakin ki. Matakin aiki daban matakin ki. Kar ki manta ke ce abokiyar rayuwata. Idan ban sa ki farin ciki ba in na zo ofis ɗin ma na gaji na yi aikin dole ke za ki faranta min.
Kuma fa haka ne.
To kin ga dole
Har ka sa hankali na ma ya kwanta na ji daɗi.
Dole dole sai na ci gaba da baki kulawa.
Baby amma ka ci abinci?
To tun da dai muka dawo daga aiki ina zaune in ban da tea da na sha ban ci komai ba.
Ko da ke ni na ma fi son kai sha tea ɗin kafin auren namu wannan kiban naka ka ragu.
Kullum haka kike cewa ai.
Eh mana.
Amma ke ma kwana biyu na ga kin fara.
To ba dole ka ganni kwana biyu hankali na ya kwanta ba. Ai duk daga cikin kulawar ka ne.
Baby kina ƙara kyau.
Allah?
Ina son ki a koda yaushe.
Allah ya bar mu tare.
Amin ya Allah.
Ni fa guduwa zan yi. Tunda na zo na ganka shikenan hankali na ya kwanta.
To shikenan ba matsala baby. Mu je sai in taka miki.
A ganka ka fita za ka raka ni?
Eh mana. To ai su mata sarakai ne. Ko mai rawani ko mai kaki in dai kun zo sai an duƙa muku.
To ina godiya sosai.
Dakta, barka da aiki.
Barka dai. Fatan kuna lafiya?
Alhamdulillah. Na duba office aka ce min kin yi nan reception.
Eh wallahi ina nan ina rubuce-rubucen magunguna da sauran allurai da za a yi amfani da su. Shine na zo nan.
To yaya jikin patient ɗin tamu dai?
Gaskiya jikinta to alhamdulillah muna sa ran za ta iya farfaɗowa.
Masha Allah.
Amma dai sai ka yi wa Alhaji magana a matsayinka na abokin shi saboda ya rage damuwa.
Gaskiya.
Saboda rage damuwarsa shi zai ba da damar ita ma ya kula da ita.
Gaskiya.
Ka gane? Don haka don Allah a kula sosai. Yanzu bara in gama rubuta magungunan sai in baka ka shiga pharmacy ɗin.
Ba matsala. Wannan ba damuwa. Wannan yana daga dalilin da yasa ko da yaushe nake kasancewa tare da shi.
Hakan yana da
Ba matsala Allah kuma yana karɓar shawara ta.
Eh, hakan yana da kyau.
Idan kin kammala kawai ki ba da pharmacy ɗin kawai sai na yi musu transfer ɗin kuɗin.
Okay to.
Na tambayi total kuɗin.
Okay, in Allah ya Okay, ni ma na gode.
Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Allah ya taimaka.
Ki sai yanzu kike zuwa ofis? Ƙarfe nawa? Ƙarfe nawa sai yanzu kike zuwa ofis?
Wallahi yallaɓai na ɗan tashi da wani uzuri ne kuma sai da aka kammala shi sannan na fito. A yallaɓai, ina so za mu magana na kamar kana sauri ka ɗan bani lokaci mana.
Ina jin ki.
Na magana ce akan matarka. Yallaɓai, na ga kai a burinka kaga ka kyautata mata ka faranta mata. Ita kuma a kullum farin cikinta ta ga shine ka musu.
Ina jin ki. Ko kin gama?
Shine na ce yallaɓai, me zai hana ko da za ka ƙara mata kishiya? Ka san mu mata wani lokacin sai an biyo mana ta bayan gida muke gane gida.
Abin da ban fuskance ki ba. Me ya haɗa ki da harkar gida in the first place? Ina ruwanki da harkar da ta shafi gidana? Ni sa'anki ne da zaki zo ki neman zancen abin da ya shafi gidana? Ina ruwanki?
Na ce ina ruwanki? Me ya haɗa ki da iyalina da zaki zo ki tare ni a hanya kina bani shawara? Daga yau sai yau, bari ki ji in gaya miki, kada ki ƙara shiga abin da ya shafi gidana. In dai kina so mu zauna lafiya da ke, na dai gaya miki babu ruwanki. Duk abin da ya shafe ni na gida bai shafe ki ba, babu ruwanki. Shige ki tafi. Aikin banza, aikin wofi. Kuma daga yau bari ki ji in gaya miki. Na rantse da Allah. Kar ki kare min irin wannan, na rantse da Allah. Wallahi za ki ga bacin raina. Mutuniyar banza, mutuniyar wofi, sha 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 kawai. Ina ruwanki da abin da ya shafi gidana? Ina ruwanki da abin da ya shafi gidana? Ranar da na ƙara abu kika shiga harkata, wallahi al'azimu sai na ɓata miki. Aikin. To ya garin ne?
Wai Yusuf, Yusuf, ai ban gane ka ba.
Subhanallah.
Haka ne ka canza?
Na canza ko ka canza?
Ai ne yanzu banda ana.
Sauka yau.
Wallahi sauka sau yanzu yanzu na sauka ta kenan wallahi.
An zo
Ai Yusuf da wani daga wallahi ba zan gane. Kaga yadda kai ki ba ka canza kai fresh.
Kai ma ka canja wallahi, duba ni ma ai ka ninka ne.
Ɗaukaka ba wasa ba ce. Wallahi tallahi ɗaukaka ba wasa ba ce.
Zan yi harbi ƙarshe ina to ya ne.
Wallahi lafiya
Ya su Larai, ya su Larai.
Wallahi ba su jin mai lafiya. Allah ba
Wannan jaka an yi zai yi. Akwai kuɗi a ciki na sani.
Da suka ce ba. Halin ka ba zai canza ba wallahi.
Na ci nauyi mutum na.
Kuɗi ne a ciki.
Daloli, daloli,
Bana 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 bana.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya, da wanda na roƙe ka yanzu, da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.
K2K Special Popcorn.
Lallai na yarda, guggurin K2K maƙurar daɗi ne. Masu buƙatarsa ku neme mu a lambar waya kamar haka.
K2K Special Popcorn.
Baby, yanzu sai yaushe zaki dawo?
Sai ka ce, ni ko yaushe ma kace, ai ni ka san ba ni da matsala tunda lokacin na ai na kai.
Kin san in dai ba weekend ba, ko da yaushe ina office.
Aiki, aiki, to Allah ne ya taimaka.
Allah, wannan weekend din ma ya kamata a ce mun fita.
Allah ko?
Wait. Za ka kai min baby na Hotoro. Ah, baby ki shiga.
Shikenan.
Baby, baby.
Bye bye.
Zan yi missing ɗin ki ba.
Ni ma haka.
To sauka lafiya.
Bye.
Thank you.
Wa alaikum salam.
Ranki ya daɗe, barkanki da hutawa.
Barkanku.
Ranki ya daɗe, mun zo gurin manaja ne.
Daga ina?
Dama mun tattauna da shi a baya ne. Shi yanzu muka ce bari mu zo.
To shikenan, bari mu muku magana da shi.
Gashi nan ma. Dama.
Ah, sannu ku da zuwa. A'a, ga guri mana zauna. Zauna kai ma. Bismillah. Ya gida, ya hanya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
To masha Allah.
A ranka ya daɗe, kamar yadda muka yi magana da kai, mun je mun samu iyayen namu gaba ɗaya sun amince.
To masha Allah. To tare kuka zo ne da su ne?
A'a, ba tare muke ba, amma gabaki ɗaya sun ba mu izinin cewa za mu iya haɗa ku da su ta waya ku ji ta bakin su.
Ai wannan a ce za a haɗa mutum da waya a ce kana son za ku yi magana, wani abu ne tun da aka yi shi da da ya wuce. Ko kamar in ka kalli yara na da a makaranta, idan suka yi laifi aka ce su zo da iyayensu, za su iya zuwa su nemi mutum a titi dattijo su ce da Allah na yi laifi a makaranta, an ce sai na zo da babana, da Allah mu je, su je su samu ya zama haka. To gaskiya harkar fim yanzu ba haka take ba. Sai ka zo da iyayenka ko wani shaƙiƙinka wanda za a tabbatar da cewa lallai ɗan uwanka ne na jini, shine za a yarda da shi. Amma gaskiya hakan ba zai yiwu ba.
To ranka ya daɗe, iyayen namu dole sai sun zo duk da suna nesa?
Gaskiya ne, sai sun zo da kansu in dai har ana so a cimma abin da ake da buƙata. Shine dalili. Ko kuma wakili haka, ma'ana shaƙiƙi, ɗan uwa na jini wanda za a tabbatar da cewa su ne. Amma in dai ba hakan ba, to magana ta gaskiya dokokinmu sun saɓa lamba da wannan abubuwan da ake yi a da.
To shikenan, ba matsala. Insha Allah za mu gaya musu.
To shikenan, masha Allah. Yanzu zan yi wa sakatariya magana ta ba ku lambar ta. In za ku zo sai ku sanar mata, ni kuma sai ta sanar mun da yadda ake ciki sai abin nan.
Mun gode, insha Allah.
A ba komai. Ba komai sosai.
To Hajiya, kin san dalilin wannan tafiyar dai ni ne a haƙu na je na bi Zainab Kano in nemo ta in dawo da ita gida. Don haka yanzu ki abin da ke so da ke sai ki je asibiti a ga yanayin jikin Hajiya.
To shikenan mai gida, Ubangiji Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin Allah.
Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin Allah.
Shi kuma Alhaji insha Allah zan gaya masa cewa ka tafi.
Na gode. Sai na dawo.
Yawwa, to a da lafiya.
K2K. K2K Special Popcorn.
Lallai na yarda. Guggurin K2K maƙurar daɗi ne. Masu buƙatarsa ku neme mu a lambar waya kamar haka.
K2K Special Popcorn.
Wani dan Allah ya yi me yake damun ka kwana biyun nan ne?
Wallahi kanwata, abin da ya samu Zainab ne yake damuna. Shi yasa na shiga damuwa.
Shi ka shiga damuwa haka sosai.
Kwarai kuwa.
To dan Allah ya dan Annabi kai ƙoƙari ka rage wannan damuwa, kada wani abu ya je ya same ka. Shi damuwa ai takaita shi ake. Duk da zaka shiga wani hali, amma dan Allah dan Annabi.
Kin san ita damuwa in ta shiga jikin mutum cire ta sai a hankali. Amma insha Allah komai zai daidai.
To Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin amin. Wannan abun ni na ɗauke shi a matsayin kaddara ta ne. To yanzu ƙanwata, me yake so a rayuwarki yau miki wanda zan faranta miki rai?
Akwai.
To menene shi? Faɗi shi.
Ai ko akwai.
Faɗi shi.
Akwai wata ƙawata dama da za ta yi aure.
Na zo gidan nan ba za dai ka gane ta ba. To, ankon nata ne dai ban yi ba.
To, nawa ne kuɗin ankon?
Eh, 15,000 ne. To, amma jiya mummy ta bani 10,000. Cikon ne dai da.
To shikenan, baki da matsala, ga 20,000 sai ki ƙara.
20,000?
Ƙwarai kuwa ƙanwata.
Kai, amma yaya na ji daɗi wallahi. Allah Ubangiji saka da alkhairi ya ƙara buɗe. Ai ban ga ta zama ba, ina zuwa. Bari in je a yi budget.
Kai, wannan ƙanwata to mata da kuɗi. Ai Allah ya sa albarka, Allah ya nuna mana bikin ki ƙanwata. Masha Allah.
Ah, Alhaji.
Nas.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Da na ƙoƙarin ne na je na duba ta, na bata magunguna da kuma duba jikin nata.
Alhamdulillah, ta sha magani.
Ok, to masha Allah.
Dokta na ciki kuwa?
A'a, ta fita.
Okay. To shikenan, zan dawo anjima.
To sai dan anjima idan ta dawo zan sanar da kai.
To na gode. Yawa.
Ai Alhaji, kamar yadda na gaya maka, gashi nan dai jiya yau. Ba abin da ya canja. Yar fitan ma da yake yi yanzu gaba ɗaya ya daina ta. Sallah ma fa a gida yake yin ta, Alhaji. Eh. Ya hira ma da yake zuwa da abokanansa kwata-kwata yanzu ya daina. Sannan kuma wai abinci ma sai na yi da gaske tukunna kafin ya ci. To. Ungo.
A da momi, ai ba sai na karɓa momi.
Ka karɓa na ce kafin raina ya ɓaci.
Ta momi. Hello, salamu alaikum daddy. A'a daddy, wallahi ba haka ba ne, kawai ina tausayin ita Zainab ɗin ne. Da kuma mahaifiyarta take kwance a asibiti wadda hawan jinin ta ya tashi akan wannan matsalar. Ba komai daddy, insha Allah zan je na duba ta. Daddy, ya magana Zainab ɗin, an same ta a kanan da ka je kuwa? To shikenan daddy, Allah kai mu gobe lafiya. Allah ya dawo da ku lafiya. Na gode daddy.
To ko kai fa? Kaga ni in ka raina na ai shi dole ka ji maganarsa ko?
Wallahi mummy ba raina ki ne ba. Ina jin nauyin ita mahaifiyar Zainab ne take kwance a asibiti sakamakon ciwon hawan jini da ya kama ta. Ina ganin kamar ta silata ne wannan matsalar da ta faru.
To bari ka ji, kamar yadda nake mahaifiya a gare ka, to ita ma haka take tamkar mahaifiya a gare ka. Don haka kaga ya kamata ka je.
To ba matsala mummy, zan je in duba ta in Allah ya yarda.
Yawwa, sannan in za ka je ku je da Insan saboda ta tafi musu da abinci. Ni ma zuwa gobe da safe zan sake komawa.
Na gode mummy. Allah ya ƙara lafiya.
Kin gane? Ni kuma wallahi haddar bata bani wahala ba.
A'a.
Hajiya, mun koma. Mun fito za mu tafi.
To masha Allah. To dan Allah na san kuna da ƙoƙari, a mai da hankali a karatun nan, a daɗa mai da hankali, a ƙara ƙoƙari.
Insha Allah.
Kuma sannan ana tashi dan Allah irin bin ƙawayen nan da kuke yi ba za a dawo gida ba har sai yamma ta yi, ba na so.
Insha Allah.
Yawwa, ana tashi dama ku nufo gida. Eh. To Allah ya ba da sa'a. Aisha.
Na'am.
Ke dama na san ana tashi gida zaki ko?
Eh.
To dan Allah in kin je ki gaida min da mamanki.
To za ta ji insha Allah.
To shikenan. A da lafiya, Allah ba da sa'a. Yawwa. To Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo umma.
Yawwa. A da lafiya.
Ni kam ɗan tsaya mana.
Ina son mu yi wata magana.
Magana? Ina jin ki, akan mene?
Dama wani abu ne ya daɗe yana taɓa min zuciya.
Ke ko menene wannan da har muna tare da ke zai dame ki amma baki taɓa gaya min shi ba?
Ba komai ba ne ba, akan yaya ne.
Yaya na?
Tabbas.
To menene wannan? Ina jin ki, me ya faru?
Na daɗe cikin zuciyata ina son sa. Na kasa ya zan furta miki.
Cap. Dan ƙari.
Dan ƙari kuma.
Ba zan ɓoye miki ba ƙawata. Akwai matsala.
Matsala? Wace irin matsala kuma?
Yana da kike gani, soyayya ta yi mai wani irin illa da ba kya tunani. To shi yasa nake tunanin da kika zo da wannan maganar, kamar ni dai bana da hanyar da zan iya taimaka miki gaskiya.
Dan Allah, dan Allah ƙawata, ki san min mafita. Wallahi ina son sa. Ban san ya zan yi ba.
A'a, kwantar da hankalinki, kin gane? Yanzu mu je makaranta mu dawo sai mu magana nan a nutse, kin ji? Mu je mu dawo sai mu magana a nutse, kwantar da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
A ina ne nan?
Eh, a asibiti ne nan, ki yi haƙuri.
A asibiti? A'a. Ina mijina yake?
Mijinki yana nan, yanzu zai shigo, amma ki yi haƙuri ki kwanta. Yanzu me yake damun ki?
Ina jin ciwon zuciya.
Cibiyar Almubaraka ce wacce ta ƙware wajen ba da maganin HIV da na sikila.
Kanjamau duk yadda ta tsananta, ɗan Borno yana yin maganinta. Dakta Gambo gaba ɗaya zai cire ta.
Jama'ar Kaduna garin gwamna da dukkanin musulman duniya, assalamu alaikum. Ya Allah, alkhairin da na roƙe ka a baya da wanda na roƙe ka yanzu da wanda zan roƙe ka a nan gaba. Ya Allah, ka amsa mini. Duk lokacin da na samu ko na rasa, ni Gamba na san daga gare ka ne ya Allah. Ya Allah, kai ne ka yadda wannan maganin na HIV da nake maganarsa, ko da mai kokonto ne ya karɓe shi, yake masa aiki.
Malam, a wani ɓangaren na sha magani na wata ɗaya, na wata biyu, na wata uku duk bai min aiki ba. Amma da na tashi yin aure aka ce cutar nan tana nan. Malam, ya abin yake?
Ai hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha na ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya sami me yake sani. Mai cutar sikila, wato cutar emasi, tun da kake baka taɓa shan magani mai ƙarfi mai amfani ba kamar wannan. Yana da ƙarfi wajen cutar sikila, yana taimakawa kuma mai jini AS ya masa amfani da yardar Allah. A yanzu ₦15,000 ce wannan jarka guda ɗaya. Sai ka faɗa mana adadin daɗewarta, za mu gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi. Wannan maganin na HIV da na sikila da na yi maganarsa a ƙasashen Afirka, duk inda ka lalume shi za ka same shi.
Assalamu alaikum. Sunana Abdul. A ƙarƙashin wannan cibiya muna ba da maganin ciwon hanta da ciwon ƙoda da na siga. Mutanen da suke tarar da mu har gida suke karɓar wannan magani, kalar wannan maganin nake ba su suke warkewa. Haka kuma duk wanda Allah ya jarabta da ciwon ƙoda ko hanta ko siga, ya yi amfani da wannan magani, da ikon Allah yana warkewa. Kuma maganin muna aika shi duk faɗin duniya.